Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Zaɓin Rai kashi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Sadam kam yana mamaki ne. Mamaki yake yi ganin Sadiq yana kallon su. Maybe yana mamakin ganin sa da budurwa ne or something else. Har sai da ya ga Zinira ta nufi inda yake, sai ya saurin riƙo ta. Ke, ina zuwa? Sadiq ne fa, shi ne wanda zan aura, yana da kishi sosai. Sai ya ɗauka ko firar ne ka zo, kai ba ɗan uwana bane ba. Ba ga ya ki ƙarasowa ba? Ta faɗa, hankalinta gaba ɗaya na gurin Sadiq ɗin. Mutuwar tsaye Sadam yayi a gurin yana kallon Zinira, wacce ta kasa ƙarasawa inda Sadiq ɗin yake, sakamakon riƙon da ya mata. Baya baya Sadiq yayi ya buɗe motansa ya shiga ya bar gurin. Ka gani ko? Yanzu yayi fishi. No. Ya furta yana girgiza mata kai, hannayensa duka biyu akan kafaɗarta, yana ƙoƙarin fahimtar abin da ƙwaƙwalwarsa ta kasa ɗauka. Wallahi yayi fishi, ba ga ya tafi ba? No. Yes, yayi fishi. Ta faɗa, hawa yana cika mata idanunta. No! Ya furta da ƙarfi, har sai da sha jinin jikinta ta sakar masa ido. Sai ya juya ya jingina a jikin motar. Ita kuma ta silale ta yi cikin gida, zuciyarta yana raya mata shi ma ya fara ɗaukanta mahaukaciya. Amma Safiya, wannan kawai bai isa ya sa ku yi wa Zinira aure yanzu ba. Ƙuruciya ce kowa da irin tasa. Ba na so a yi mata auren da zai zama ba na kwanciyar hankali ba. A je a dawo ko kuma ta samu matsaloli a cikin auren nata. Yi mata aure a yanzu tamkar tarwatsa mata karatunta ne. Karatun fa yanzu ma ta fara shi. Don me kuma za a ce za a katse mata karatunta yanzu? Gaskiya ni ba na goyon bayan wannan abun. Dadi ya faɗa cike da damuwa bayan Umma ta faɗa masa cewa auren na gaske ne ga kuma dalilin yin auren. Ni da kaina daga baya na yi tunanin haka domin ba na son abin da zai taɓa Zinira. Amma abubuwan take suna damuna sosai domin ba mutum bace mai hankali kamar kowa. Ni ina ganin kamar ma iska ne a kanta. Yarinyar nan kamar fa gaskiya ba ita kaɗai bace ba. Babu wani aljani, ƙuruciya ce kawai. Idan kuka ji da ita ne kuma sai ki bani ita na ƙara. Dama ta fi son zaman can wajen namu. Haba yaya, wani irin ƙuruciya? Shekara 16? Ba ƙuruciya bace ba, kawai dai akwai wani abun. A'a, babu wani abu, kar ma ku saka mata komai. Umma ta yi shiru ba don ta gamsu da cewa babu komai ɗin ba, sai don ba ta son jayayya da ɗan uwan nata ne. Duk firar da suke yi, Nabil bai saka musu baki ba. Aliyu kuwa tuni dama ya yi baccinsa. Suna haka Aliya ta shigo da da ledodi a hannunta wanda ya ce su kwaso a bayan mota. Ina Zinira? Dadi ya tambaya. Ga ta nan shigowa tana ɗauko ragowan ne. Okay? Bayan ya amsa da okay, ya gyara zamansa ya kalli Umma ya ce, Ni ina ganin zan yi magana da Abubakar ɗin domin ya barta ta cigaba da karatunta. Zuwa nan da shekara 2 sai a yi mata auren. Shekara 2? Lokacin ai ta ƙara hauka cewa. Umma ta faɗa tana yar dariya. Safiya, idan ba kwa son yarinyar nan ne, don Allah ku bani ita. Ni ba abin da nake gani shine a yi mata karatu a ji ko akwai wani abun ne a jikinta. Kamin Dadi ya ƙara cewa wani abu, Zinira ta shigo cikin gidan, hannunta riƙe ledodi a hannunta. Ranta kuma a mugun ɓace. Tana ajiye ledodin hannunta ta nufi ɗakinsu ta kwanta. Bayan kamar minti 2 da hakan, Sadan ya shigo cikin gidan, cikin wani irin yanayi mai wuyan fassarawa. Dadi, bana jin daɗin jikina, ina son zuwa gida. A tsaye yayi magana, wanda hakan ke nuna alamun cewa baya jin daɗi yana son barin gidan. Oke, bar na tashi sai mu wuce tare. Dama kawai na kawo ka ne domin ku gaisa sannan kuma ku san juna. Dadi ya faɗa yana miƙewa tsaye. Hannu ya saka a cikin aljihunsa, ya ciro kuɗi da ɗan dama ya miƙa wa Umma. Sannan ya ba wa Nabil, ya ba wa Aliya da kuma Larai. Har bakin ƙofan gida Umma ta rako yayan nata. Yana ƙara nana ta mata zancen auren Zinnira akan kar a yi mata. Kin ga daga dawowanta ma ta shiga cikin ɗaki, wallahi ba ta son auren nan. Dan Allah ku ɗaga mata ƙafa, ku ba ta dama, komai zai yi daidai. To Allah ya sa mahaifin nata ya yadda, ita kuma Allah ya shirye ta. Amin, haka nake son ji daga gare ki, ga nata nan sai ki ajiye mata. Ya miƙa mata kuɗin da ke hannunsa. Ko da ya kai gurin motan, har Saddam ya tashi motan. Sai da suka wuce sannan Umma ta dawo cikin gida, riƙe da hannun Larai wacce take cikin farin ciki saboda kuɗin da Dadi ya bata. Dama haka yake musu duk lokacin da ya zo, shi yasa suke son zuwansa. A inda take zaune ta ƙara zama tana kwalawa Zinnira kira. Zinnira? Na'am. Ta amsa daga cikin ɗakin, sannan ta fito ta zauna a kusa da ita. Wai me aka miki ne? Na ga kin dawo rai a ɓace kin shige cikin ɗaki. Ko fishi kike da ni ne kuma? A'a Umma, Sadiq ne ya zo ɗazu sai kuma ya tarar ina tsaye da mutumin nan ɗan Uncle Adamu, shi ne ya fishi ya tafi. Umma ta yi murmushi. Nabil kam dariya ya yi sannan ya ce, kishi yake yi, ko ya ɗauka wanda ya zo fira wajenki. Umma ta ɗaura da, to ko wanda ya zo wajenta, ai ya ƙarasa ya ji ko? Ko zafin kishi ne bai bashi ya ƙarasa ya tambayi me ke tsakaninki da shi ba.
Eh, shine Umma, nake tunanin na je gidan iyayensa na faɗa masa gobe cewa ba saurayina ba ne ba. Tunda wancan zuwan da na yi gidansa ya mun faɗan cewa kar na sake zuwa, kuma Abba ya karɓe min wayata balle na kira sa. Zinnira ta faɗa da dukkanin gaskiyanta, domin ita abin da tunaninta ya bata kenan, don haka take ganin shi yafi. Kallonta Umma ta tsaya yi, ba kallon tsana ko mamakin kalamanta ba, domin ta saba da shirmenta. Wannan karan kallon tausayi take mata. Na yadda zuciyanta ke ayyana mata abubuwa da ba su dace ba, ita kuma take ganin su a daidai ne. Idan kuma aka ce mata ba haka ba, ta ce ba a fahimce ta ba ko kuma an tsane ta. Eh, lalle 'yar son maza, sai ki tashi ki je gidan iyayensa, ki ce musu kin zo bashi haƙuri ko? Wallahi Zinnira baki da hankali. Cewar Aliya tana watsa mata harara. Zinnira ta kalli Umma. Umma, kin ji ko? Tana ce mu mahaukaciya ko? Ajiyan zuciya Umma ta sauke, sannan ta soma magana a hankali cikin lafazin da Zinnira za ta fahimce ta. Zinnira, iyayensa za su miki wani kallo ne na daban idan kin je neman sa gidansu. Ki ƙyale shi, idan ya gaji da fushin da yake yi zai sauko. Idan kuma kina son waya da shi ne, ga wayan Nabil nan, sai ki ara ki kira shi. Aliya ta taɓe baki. Wallahi Zinnira baki da hankali ko kaɗan. Ina tausayin Sadiq ɗin ma da zai aure ki. To ina ruwanki? Ai ko gidansa na je an san dai cewa ni ce matan da zai aura. To sai me? Aliya ta ja tsaki don ita abin ma takaici yake bata. Zinnira bata sake cewa komai ba, ta nufi gurin Nabil ta ari wayarsa ta shige ɗakin su. Nabil ya bi ta da kallo yana son yin gulmanta, amma yana tsoron abin da zai biyo baya. Sai kawai ya shiru abinsa domin samawa kansa zaman lafiya. Ta jira masa kira ya fi a ƙirga amma bai ɗaga ba. Ba wai don bai san lambar ba, sai don baya son ɗaukan kiran a yanzu. A haka ta gaji ta dawo Nabil da wayansa. Bai ɗauka ba. Ta faɗa kamar ta fasa kuka. Ki ƙyale shi, idan ya gaji zai kira da kanshi. Nabil ya faɗa mata. Aliya kam ta tsere baki tana kallon Zinnira a hankaɗe. Zinnira bata ƙara cewa komai ba, ta juya ta koma cikin ɗakin. Misalin ƙarfe 9:30, Abba ya kira ya ce ba zai samu dawowa gida ba yau sai gobe. Dama ya saba idan tafiya ta kai shi nisa, wani lokacin a hanya yake kwana ko a tasha. Misalin ƙarfe 10 daidai, Nabil ya rufe gidan. Dan yau da jiya duk baya firan daren da ya saba saboda dukan da ya sha. Washe gari da wuri Zinnira ta tashi ta shirya. Saboda ta ƙudurta a ranta sai ta biya ta gurin gidan Sadiq kafin ta wuce makarantarsu domin da tunaninsa ta kwana. Don zuciyarta tana raya mata idan bata je ta fahimtar da shi ba, ba zai fahimta ya yafe mata ba. Tun da sanyin safiya ta nufi ɗakin Umma. A lokacin Umma bata fito ba. Kasancewar Abba ba a gida ya kwana ba, Bille ta yi sammakon ɗaura abun karyawa. Idan kuma baya gida, a al'ada Aliya ce take shirya abun karyawa. Idan kuma yana nan, Umma ce take ɗaurawa. Kasancewar baya son girkin yara, musamman Zinnira, wacce take tafka shirme idan aka ce sabon abinci za a girka. A nitse ta shiga ɗakin kamar kullum. Hannunta riƙe da jakanta na Fashion One wacce ke zuwa makaranta da shi. Lazimi ta samu Umma tana yi akan sallayanta. Umma, ina kwana? Ta faɗa tana rissinawa. Haka take abubuwa na masu nutsuwa gurin gaisuwa da kuma girmamawa. Sai dai fa kana taɓa ta, za ta birkice maka ne ta ci maka mutunci komai tsufanka. Sai dai kuma idan ta yi wani abin za ka gane cewa ba lafiyayya bace ba kamar kowa. Lafiya ƙalau. Umma ta faɗa tana shafa addu'a a fuskanta. Umma, zan wuce makaranta saboda muna da lecture ƙarfe 7. A yanda ta yi magana sai ka rantse da Allah idan aka saka mata hannu a baki ba ta ciza ba. Agogon ɗakin Umma ta kalla sannan ta ce mata,
Amma Zinnira, baki ko karya ba fa. Idan kina da kuɗi ki bani sai na karya a school ɗin. Tashi Umma ta yi ta ɗauko 500 ta miƙa mata, sannan ta ƙara mata da naira 200. Ga wannan sai ki yi napep, wannan kuma sai ki karya. Kuɗin ki na ajiye miki wanda kawun ki ya baki naira 5,000 ne.
Ta washe haƙora. Aiko na gode. Dama ina so na sayi atamfa na ɗinka. 'Yan university nan kowa sai saka sabon ɗinki yake yi, suna wani jijji da kansu. Zinnira, babu ruwanki da kowa. Ke da an taɓa ki sai ki fara university? Ke dai karatu aka tura kiki ko? Kar ki biyo ƙyale-ƙyalen duniya. Wasu da kike ganin su 'ya'yan masu kuɗi ne. Ke kuma ba 'yar kowa bace ba. Babanki direba ne mai neman na kansa. Ki rufa wa kanki asiri ki karatun da aka tura ki. Ai zan yi karatun, amma gaskiya zan rinka siyan tufafi ina ɗinkawa da kuɗina. Ni ma na fito kamar sauran 'yan university. Ta faɗa tana miƙewa tsaye. Umma da kallo ta bita har ta fice. Sannan ta taso ta shige cikin ɗakin su domin ta tashi Aliya ta ɗora musu abin karyawa. Salati Umma ta saka tana ja da baya. Lokacin da ta yi arba da fiskan Aliya wacce take bacci abinta. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hakan ne ya sanadiyan tashin Aliya da Larai wanda suke bacci suka kalli Umma, wacce take rufe bakinta tana yi wa Aliya kallon tsoro. Sakamakon juyewan da bakinta ya koma gefen fuskanta, ba tare da ita Aliyan ta san da hakan ya faru ba. Umma, lafiya? Aliya, bakinki ya dawo gefen kumatunki.
Da sauri Aliya ta taɓa gurin ta san inda bakinta yake, ta ji gurin a shafe. Tana taɓa gefen kumatunta sai ta ji bakin nata a nan. Aiko ta saki ihu ta yi wurin Umma.
Da gudu Umma ta yi waje tana salati. Umma, ya aka yi na zama haka? Ta tambaya cikin kuka tana ƙara shafa gurin. Umma kam kasa cewa komai ta yi har sai da Nabil ya fito riƙe da brush. Inna lillahi, ke kuma haka aka yi da ke? Umma ta fashe da kuka. Abun nan ya fara isa ta, lamarin nan ya fara fin ƙarfin tunaninmu. Allah dai ya sauwaƙe. Abin da Nabil ya faɗa kenan ya ɗauki buta ya wanke bakinsa. Sannan ya zuba ruwa a bokiti na wankan shi ya shiga banɗaki. Domin yau ya tashi da ƙarfin jikinsa, don haka yake son leƙa wurin aikinsa. Daga bakin titi bayan ta tare NAPEP ɗinta ta shiga. Kai tsaye Ali Cortez ta ce ya wuce da ita gidan Sadiq. Bata ji maganar da Umma ta yi mata ba, bata kuma ji faɗan da ya mata a wancan zuwan da ta yi ba, saboda zuciyarta ta raya mata yana can yana fushi da ita saboda ya ganta da wani. A daidai ƙofar gidan ya ajiye ta, sai ta fita tana faɗin, kaɗan jira ni saƙo zan karɓo sai kai ni State University kaji? Ok, amma kar ki daɗe. Ok, ba zan daɗe ba. Ta faɗa tana rufar ƙofar gidan da sauri. Sai ta kalli ko ina ta ga babu wanda ya mai da hankalinsa a kanta. Duk da kasancewar akwai ɗaiɗaikun mutane a cikin anguwar, amma kowa yana sha'anin gabansa. Har ta kai hannu za ta yi nokin, sai kuma ta murɗa ƙofar shiga falon sai ta ji ta a buɗe. Abinka da mai nema sai kawai ta shiga babu ƙofar gaba. Tuntuɓe ta soma yi da kwali wanda yake cikin falon daidai gurin shigowar. Ɗan madaidaicin kwali ne mai ƙyalli kamar na masoya. Ba tare da tunanin komai ba ta ɗauki wannan kwalin, ta yaga ledan da ke jikin wannan kwali mai ƙyallin. Ta buɗe marfin mai kama da box ɗin takalma. Ah! Wani irin razanannen ihu ta sake sakamakon bindiga pistol wanda ta gani a ciki ga kuma alburusai a gefe. Ba shiri ta saki kwalin, ta ja da baya da sauri, jikinta sai rawa yake yi tsaban tsoro. Ɓangaren Sadiq, driving yake yi ba tare da ya san inda zai je ba. Ya baro gida ne da zuma zuwa gurin sahibarsa, sai gashi ya tarar da ita da abokinsa. Mutumin da suka taso a tare, suka gama primary school a tare. Maganar Sadam ce ta dinga yawo a kwakwalwansa, cewa da yayi akwai wacce yake so kuma ‘yar uwarsa ce. Baya son zurfa tunaninsa, amma zuciyarsa na raya masa, Zinnira ce mace da Sadam yake magana a kai. Domin wani ɓangare na labarin da Sadam ya gutsura masa akan yarinyar yana masa yanayi da zinnirarsa. Ya kasa karasawa inda suke ne saboda baya son zarginsa ya tabbata akan abokinsa. Ba kishi yake ba, domin ba shi da dalili na yin kishi a yanzu. Tunani yake yi, tunani da yawa wanda ya cika masa kwakwalwansa. Ba zan so a ce Zinnira ce yarinyar da kake so ba Sadam, domin ba za ka taɓa samun ta ba. Ni nata ne, ni ne zan same ta dole. Domin Sadam baya zuwa hira wajen kowa, amma na tausaya maka. Shi kaɗai yake magana da kansa yana tausayin abokin nasa, domin ya san yadda so yake musamman a gurin wanda bai saba ba. Haka nan ya kwana a ranar da tunanin abokin nasa. Wani ɓangare na zuciyarsa yana raya masa cewa ba ita ɗin bace ba, wataƙila wani abun ne ya kawo shi gurinta. Yayin da ɗayan zuciyarsa kuma yake jaddada masa cewa ita ɗin ce dai. It was not late lokacin da Zinnira ta yi ta kiransa ta wayan Nabil amma bai ɗaga ba. Bai san me za ta faɗa masa ba ko kuma za ta tambaye shi ba, shi ma kuma bai san amsar da zai bata ba. A maimakon ya tsaya ya tambayi me yake tsakanin su sai kuma ya tafi. Jan tsaki yayi ya ce, jiyan da wani riko mata hannunta? Sai yanzu ma yake jin haushin abin da ya faru ɗazun. Yanzu kam ya yadda kishi ne ya hana shi tsayawa a gurin nata, ba wai mamaki kawai ba. Yau da wuri ya tashi saboda tunanin sahibar tasa da kuma abokinsa. Sai a yanzu abin ma yake bashi dariya. Wai da gaske suna son mace guda ɗaya? Kuma abin da ya faranta masa rai shine ya riga Sadam, ba wai Sadam ne ya riga shi ba. Bayan sallan asuba, bayan yayi askar ɗinsa ya cire jallabiyan jikinsa. Short jeans ne a jikinsa ya ɗawa kansa breakfast. Yana cikin kicin ɗin ne ya jiyo ihu a cikin falonsa. Dan saurarawa ya yi, jin kamar muryar Zinnira, kamar kuma ba ita ɗin bace ba. Sai kuma ya saurin fitowa daga cikin kicin ɗin. Zinnira, me ya kawo ki na? Maganarsa ce ta makale lokacin da ya doso inda take ya hangi abin da ya tsorata ta. Bindiga ce, bindigan da ba zai iya tantance inda ta fito ba a yanzu. All what he knows shine gidan a rufe yake, amma ya akai bindiga ta zo nan, waye buɗe gidan ma? Sadiq, me ya haɗa ka da bindiga? A ina kika ganta? Sai da ya haɗe yawun bakinsa sannan ya mata wannan tambayan. Nuna masa ta yi gurin da ta cikar da wannan bindiga a tsorace. A buɗe kika tarar da gidan ne? Ta gyaɗa masa kai tana yin baya-baya yayin da yake doso inda take. Calm down baby, trust me, ki yadda da aiko baki bai gama rufewa ba, ta juya a guje ta fice. Dafe kansa yayi ya jingina a jikin gidan gurin, ya rumtse idanunsa gam ya matse su sosai. Sannan ya matse gashin kansa da hannunsa wanda yake cikin suman kansa. Masu sauraro, yau dai ku yi haƙuri a nan zan dakata. Amma ta yaya kuke ganin Sadiq zai wanke kansa a wurin Zinnira? Wani irin tunani Zinnira za ta yi? Kuna ganin za ta faɗa wa wani? Wani hali Sadam yake ciki? Anya ba zai bar Zinnira ba kuwa? Kuma me kuke tunani akan Sadiq? Masu sauraro,
Mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta gindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.